Wallahi tallahi in kai wannan abun ko mutuwa za ka yi, wallahi sai ka da gida. Wallahi in yaƙin bala'i da me ake da masifa ake yi a ko'ina, wallahi kai wannan sai ka dawo gida. Al'umman duniya, wannan sirri ne da muka fito mu ba da saboda hana yanayin ƙasa da insecurity da muke fama da shi. Wallahi tallahi in kai wannan abun ko mutuwa za ka yi, wallahi sai ka da gida. Wallahi in yaƙin bala'i da me ake da masifa ake yi a ko'ina, wallahi kai wannan sai ka dawo gida. Mutum muna tafiya za ka tsoro ka wace, wallahi in ka karanta ka tafi salon alin. In su ne ma kuka zo, wallahi kafin su zo kun tafi, in kun wuce kuma wallahi sannan za su dawo. Abu ɗaya za ka yi kawai, in ka fito gida kana tsaya ka tsaya kan ƙofa, sai kai ma hannunka haka ka ce ba na ɗaura gabana, sun na ɗaura ciki na, ni a rana ɗaura kaina gaba ɗaya. Kai wallahi ko asiri ake ma kai wannan abin a rana ka fita, wallahi ka je salin alin zaka dawo, babu wani abu da zai faru da kai. Da Allah duk wanda ya ji daɗi ya ma annabi salatu ya rubuta masa sallallahu alaihi wasallam a comment. Mun gode. Kullum a dinga mayu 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 mayu. To ai mayun nan ba Allah ya halice su ba. Da Allah in ka ci karo da bidiyon nan ka tsaya ka saurara. In har ba ka iya saurara ba, da Allah kai sharing wa kowa mutum ɗaya amfana, saboda mutum ya ji ana ta mayu mayu mayu. Yau da za mu ba ku abin da za ku yi maganin su insha Allah. A cikin Bakara, ƙarshen suratul Bakara can wata aya da ake ce mata ya ayyuhal ladzina amanu za ta dantum bidainakum ila ajalin musamman faktabu, za ka rubuta shi kafa 21. Dan ka rubuta shi zaka samu farin kyalle, zaka ɗinka tufafi mai kyau sai ka sa. Idan ka sa wannan rubutun da ka rubuta, zaka raba shi biyu, zaka sha rabi. Rabi ka samu waje, ba wai bayi ba inda ake saukar da najasa ba nan ba, ka samu waje mai kyau ka wanke jikinka da shi, ka shafa jikinka tsaf. In bayan ka gama ka fito, sai ka je kasuwa, akwai wani abu da ake sai da shi, zaka gan shi khalifa, turare khalifa, sai ka kasawa kwana 2 ka zamanto shi ne turarenka. Kuma khalifan wanda ake samun shi asalin dan Indiya wanda yake zuwa a tasa, tasa bai wuce girman wannan ba, za ku samu sai mutum ya shafa jikinsa tsaf. Wallahi in dai maye ne, in dai maye ne kai, wallahi in ka zo waje yana tazara daga nesa an je ka, wallahi gudu yanda mutum bai san mutum shi maye ba zai so ya alaka da ya kusance inda kake ba. Da Allah ku je ku gwada in dai mayu ne matsalan ku wannan insha Allah. Wannan naku ne 'yan siyasa, ina masu neman kujera, kullum a yi aje a yi can a can a wala a wahala. Billahi allazi la ilaha illa hu, in dai ka kulla kai wannan sirrin, Ubangiji ya kaddara maka cewa zaka samu ka ci siyasan ka. Amma in har ma ba za ka ci ba, wallahi ba za ka samu damar yin ta ba. Abu ɗaya za a yi kawai, yasin ake yi, adadinta za a karanta daga ƙasa za a ɗauko zuwa sama, akan yi ta ƙafa 111 na kwana 3. Ranar farko za a samu farin ranar farko za a samu farin rago sal wanda jikin shi ba baki ba kuma. Bayan an gama da sabon wuka aka gama adadin yasin nan za a yanka, aka yanka sai a raba ma jama'a, a dafa abinci a yi walima a ji daɗi. Rana na biyu za a samu baƙin rago, abin da aka yi still a wannan ranan shi za a ƙara yi. Rana na uku ma za a samu rago mai fari da baƙi ɗin nan, mai fari da baƙi za a samu wanda ƙahon shi murɗa uku za a samu. Idan aka samu za a gudanar da wannan yasin da wannan a gama. Idan aka kammala wannan aka gama kaf, kai da kake neman siyasan kake nema, akwai wani abu da zaka same shi ana ce mishi zanzamar akabaru. Zaka same shi, zaka yi wanka da shi kwana 3. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dan uwa ka je ka gwada sirrin nan. In dai kai sirrin nan sai kayi godiya, kayi mu annabi salatu, wallahi sai kayi mun addu'a insha Allah. In dai kujera ce matsalarka na siyasa ko wata kujera ko wata irin matsayi ne, insha Allah ka je ka gwada wannan, zaka ba labari insha Allah.